Babbar magana. Bayyanar wani bidiyon jaruma Khadija Mai Numfashi a gidan gala da ita da wani jarumi wato Musa Yaro yana rungumarta ya jawo mata cece-kuce a kafofin sada zumunta. Kamar yadda yanzu haka za mu saka muku bidiyon ku kalla yadda abin ya kasance, domin a yanzu haka mafiya akasarin mutane da yawa suna Allah wadai da wannan bidiyon na jaruma Khadija Mai Numfashi. Duk da dai ba a taɓa kama ta da irin wannan abun ba, amma a wannan karan ta jawo kanta cece-kuce, duk da mutane da yawa suna yabanta cewa mutuniyar kirki ce, tana iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin cewa ta kare mutuncin kanta, amma a wannan karan ta yi wasa da damarta. Kamar yadda ka sani, wasan gidan gala dai duk abin da za a yi za ka ga namiji yana riƙe mace. To hakan ne ya faru da Khadija Mai Numfashi a wasan galar da suka yi da Musa Yaro, kamar yadda yanzu haka za mu saka muku cikakken bidiyon ku kalla. Amma kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. To fa, babbar magana. A karon farko jaruma Khadija Mai Numfashi ta jawo wa kanta cece-kuce a kafofin sada zumunta bayan bayyanar wani bidiyon ta da ita da wani jarumin Kannywood wato Musa Yaro sun yi wasan gala, kamar yadda a yanzu haka sun yi abin da bai dace ba a cikin bidiyon, duba da irin yadda yake riƙe ta, hakan ne jawo cece-kuce a kafofin sada zumunta. Kamar yadda yanzu haka ga cikakken bidiyon ka kalla domin za ka ga yadda bidiyon ya kasance. Haka zalika idan baka danna mana subscribing ba kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga bidiyon dai ka kalla. To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka kalli wannan bidiyon, na san cewa ka ga yadda wannan bidiyon ya kasance. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa a yanzu haka suna tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin. Haka zalika a yanzu haka wasu da yawa suna magana akan cewa ya kamata Hisba ta ɗauki mataki akan wannan bidiyon na jaruma Khadija Mai Numfashi. Kamar yadda wasu da yawa kuma sun bayyana cewa ai ba a taɓa kama ta da irin wannan laifin ba sai wannan karan, kuma wasu da yawa a yanzu haka ba su ɗora mata laifin ba, laifin namijin suka gani, domin shi ne ya fara riƙe ta ya kwantar da ita. Kamar yadda lamarin ya yi matuƙar tashin hankalin mutane matuƙa, inda yanzu haka kowa da yawa yana tofa albarkacin bakinsa a kan wannan bidiyon na jaruma Khadija Mai Numfashi. Duk da dai a yanzu haka mafiya akasarin mutane da yawa suna Allah wadai da bidiyon, wasu kuma suna cewa ya kamata a yafe mata domin dukkan ɗan adam ajizi ne. To a yanzu haka mai sauraro, kai me za ka iya cewa a dangane da wannan bidiyon da ka kalla? Domin mafiya akasarin mutane da yawa suna ɗorawa namijin laifin wato Musa Yaro, suna cewa shi ne ya fara riƙe ta ya kwantar da ita, ma'ana shi ya so ya taɓa ta, ita kuma tana tsaye. Kamar yadda wasu da yawa kuma sun bayyana cewa ita ma Khadija Mai Numfashin da laifinta. A yanzu haka mutane biyu dai sai maganganu suke, kamar yadda wasu da yawa sun bayyana cewa laifin Musa Yaron ne, wasu kuma sun bayyana cewa laifin Khadija Mai Numfashin ne. Kai yanzu haka mai sauraro, laifin wa za ka ce a kan wannan bidiyon da ka kalla? Domin mun faɗa maka kowa akwai irin laifin da yake faɗawa, domin wasu za su ce laifin Khadija ne, wasu kuma za su ce laifin Musa Yaron ne.
A yanzu haka, mai sauraro, muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon, domin mafiya akasarin mutane da yawa suna tofa albarkacin bakinsu a kai. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.